جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala a ayoyi daban-daban yake jawo hankalinmu, kada ka yadda, kada in yadda rayuwar duniyar ta ruɗe mu, domin abin da zai biyo baya a rayuwar duniya idan muka bari rayuwar ta ruɗe mu, to abin da za mu samu, sakamakon da za mu samu bai da kyau. Amma lokacin da ka yadda, ni ma na yadda, rayuwar duniya muka ɗauke ta a matsayin muna rayuwa ne don mu ci jarabawa gobe kiyama idan mun koma zuwa ga Allah mu samu sakamako mai kyau. To ta wannan lokacin insha Allah za a ga ita rayuwar ta yi kyau, sannan abin da za a tarar bayan rayuwar kuma ya yi kyau. Rayuwa tana yin ma ɗan adam kyau ne a lokacin da yake raye ya zama mai bin Allah a rayuwa. Komai kake kallon rayuwa ta yi ma mutum kyau, matuƙar babu bin Allah a ƙarƙashin wannan rayuwan, to rayuwar muni ke gare ta, domin abin da zai biyo bayanta yana da munin da bayi da kyan gani. Haka nan kuma komai rayuwa ta yi ma ɗan adam kunci, komai rayuwa ake kallon ba ta yi mishi abin da yake sha'awa ba, matuƙar ya zama mai bin Allah a lokacin rayuwa, to insha Allah abin da zai biyo bayan rayuwa abu ne wanda zai zama mai kyau, mafi kyau da duk abin da ake gani mai kyau a rayuwa ɗin. Yana fata mun gane yan uwa. Lokacin da ɗan adam ya mutu zai riski kanshi a wata rayuwa ta biyu, ko kuma in ce rayuwa ta uku, bayan ya wuto rayuwa ta farko har ma ya wuto ta biyu. Sannan wasu malamai suka ce wannan rayuwar da muke ciki rayuwa ce ta uku. An yi rayuwa ta barzahiya, a wannan lokacin ne kuma Ubangiji ya yi alkawari da duk ɗan adam, idan na halicce ka na kai ka bayan ƙasa me za ka yi? Muka yi ma Allah alkawarin za mu bauta mishi. Kar alkiyama ta tsaya baka bauta ma Allah ba, ka zo da wani uzuri, muka ce ya Allah kai kaɗai za mu bauta ma, ba za mu haɗa ka da wani wurin bautan nan. Wannan an yi wannan rayuwar, kai ka yi, ni ma na yi, kowa da kowa ma ya yi, an gama da ita. Sai aka zo rayuwa da muka yi a iyayenmu, a cikin mahaifan iyayenmu. Wannan kowa da kowa ba sai ya tsaya ana mishi tawili ko tafsirin ya yi tafsirin shi ba, kowa ya san yayi. To haka wuto wannan rayuwa, ita ma rayuwa ce mutum yake yi a cikin mahaifiyan shi, ya ci ya sha ya yi gudanar da rayuwar shi kamar yadda. Sai kuma a tsallako a zo wannan rayuwa ɗin, ita ce muke ciki, kuma ita ce rayuwa mafi haɗari, domin a cikinta ne ake bin Allah, sannan a cikinta ne ake saba ma Allah, sannan abin da muka yi a cikinta da shi Ubangiji yake mana sakamako. Ina fata mun gane. To sai Ubangiji ya ce to kar ka yadda, wala taghurrannakum hayatad dunya, kada ka yarda. Dan uwa ka duba rahama irin ta Allah, sai ya jawo hankalinka ya jawo hankalina, ya ce kada ka yarda, kada ka yarda rayuwar duniyar nan ta ruɗe ka. Sannan wala ya gurrannakum billahi al-gharur, kada ka yarda wani mai ruɗi wanda zai raba ka da Allah ya ruɗe ka. Idan mun fahimci wannan aya sai mu gane ashe duk abin da zai zo ya raba ka da Allah kada ka yarda da shi, kada ka yarda da shi. Galibin abin da ke raba ɗan adam da Allah shine neman duniya, neman sai an more a rayuwar duniya. Daga lokacin da sai mutum ya tsinci kanshi, ƙila da yana a ahlus sunna, yanzu ga wata hanya da duniya take samuwa, amma sai ya ɗan ƙetare hanya yanzu ya haɗa da bid'a, sai ya haɗa idan ya shigo masallaci ahlus sunna, amma in ya fita maganar sunna a'a bari sai an dawo masallaci. Daga nan idan ba sa'a ba sai mutum ya tsinci kanshi a mataki na biyu, yanzu yana da aƙida a matsayin shi na musulmi, wani lokaci sai ya riƙa haɗawa da shirka, domin me? Don yana neman dai sai ya more a rayuwar duniya. Daga lokacin da mutum ya zama ya yi shirka da Allah, daga lokacin da mutum ya zama mushriki, shikenan magana ta lalace. Allah ya kiyaye. Kuma har a yi rashin sa'a mutum ya koma ga Allah kuma a haka. Wannan abinda aka zo yi a rayuwar duniya ba ci riban shi ba, san domin Mummunan sakamakon abin da za a samu a ranar lahira yana da muni, yana da matuƙar haɗari ƙwarai da gaske. Ina jin rana ita yau Malam Dalhat Bello ya ba mu labari, ya karanta mana ayoyi da ke magana dangane da alkiyama. Suratul Kahfi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wa uridu ala rabbuka saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Lokacin da aka ba kowa takardun shi, wanda ya sa'an samun takarda ya aikata aiki mai kyau a nan rayuwar duniya, bushara yake ma yan uwan shi: uqra'u kitabiya, ku kalli littafi na, ku karanta ku gani, alhamdulillah, aikin da na yi a duniya yayi kyau, saboda haka na samu sakamako mai kyau. Yana bushara. Amma wanda ya mummunan aiki, wanda ya je ma Allah da mayagun kayayyaki, shine zai rinka cewa mali hazal kitab, kai wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai bar ƙaramin aiki ba balle ma babba sai da ya zo da shi. Ba Allah ba, sai Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahada, Allah bai zalunce ka ba ko kwara. Duk abin da ka ganin kai da kanka ka tabbata cewan kai ka aikata abinka, kai ka zo da shi, kuma a rayuwar nan ta duniya ne ka aikata, don haka ka je da shi lahira. A ranar nan ɗan adam zai yi nadama, kuma nadaman da ba ta da amfani. Allah ka tsare mu. Kamar yadda na faɗa a baya, duk abin da zai raba ɗan adam da Allah, wannan abin ba nasara ba ce, ba kuma cin nasara ba ce. Ashabul Kahfi sun faɗi haka cikin Suratul Kahfi har yanzu, suka ce, Ashabul Kahfi da suka tashi yin magana, mene ɗaya daga
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummarta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci.
Qurayshawa ya je ai ya gaya mana.
Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV.
Ana iya samun ganyen ayaba. Wannan ganyen ayaba mai tsayin.
Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu.
Ukun ba ta tafiya ne bai ɗaya a lokacin. Samu gawar da ta wahalar da su ba a taɓa samun gawa da ta wahalar da su.
Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa.
Gwiwa kan kai matsala kaga ana magana a rabu.
Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya
Suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan jini.
Gidan Annabi kenan tana shan wahala aiki.
Ba ma gudu ne ko musulmi ya ce da mai rai ake.
08023880018. Sai mun ji daga gare ku.